Aka jiyo jam'iyyar APC mai mulki a jihar Yobe ta tsayar da tsohon sakataren gwamnatin jihar Yobe, Baba Malam Wali, wanda gogegge ne, tsohon ma'aikacin gwamnati wanda ya ritaya tun daga kan permanent sakatare har kuma ya zo ya riƙe sakataren gwamnatin jihar Yobe na shekaru da dama. To shin wane ne Baba Malam Wali? Yaya gogewarsa take? Idan ya riƙe jihar Yobe, za ta haifar da ɗa mai ido? Ga abin da mutanen Yobe ke cewa akan haka.
Ba Malam Wali, in Allah da muna ganin kamar shi dama gogagge ne a wajen aiki. Muna fatan in Allah da zai mana ƙoƙari sosai a wannan tafiya wanda za mu yi a nan gaba. Mu ga in Allah da ya haɗa kan mutane kamar yadda wannan gwamnan wanda Mai Mala Buni ya yi a mutane. In Allah da yana da wannan gogewa, saboda mun ga ya riƙe sakataren gwamnati. Sakataren gwamnati kuma wani ba ƙaramin mutumin da ake bayar wannan abun, sai mutumin da ya goge a ɓangaren aiki da wasu abubuwa ɗin.
Shi Baba Malam Wali muna kyautata mata zato mai kyau, saboda mai ilimi ne, kuma ya yi aiki a gwamnatin nan, kuma ya riƙe SSG, ya hana wasu tadi. In ka ga wasu mutane suna kuka fa, wanda kenan yana so ya je wani tadi, shi yasa yana wannan kukan. Kuma yana da wasu 'yan uwa irin su Muhammad Wali Shatima, su kuma 'yan siyasa ne, kuma dattawa ne, suke zaƙulo mutane in ana raba matsayi, su ɗauko wanda aka bar shi kuma ya zama abanda, sai a ɗauko shi ana ba shi matsayi. Zan matsa kamar da gari haka, ni mai ba Malam Wali bai sani ba, amma lokacin da aka raba matsayi an gani ban shiga ciki ba, sai Muhammad Wali Shatima ya ce akwai irin su Daniski, sai aka ɗauka aka bani liaison officer. Ka gani ganau ne. Zan baka labarin irin SSA da yawa wanda an ba 'yan siyasa, wanda in ba irin kamar yana da advisors ba, ba za a samu irin wannan abun ba. So muna gode wa gwamnati, muna kuma tunanin yadda jam'iyya ta ɗauko ba Malam Wali zai ɗora akan abin da yake tafiya, tunda ka ga masani ba za ka yi masa tsammanin kwaɓa ba, saboda in mutum yana da ilimi to za ka yi tsammani cewa lalle lalle yana da yaƙini, ya san aikin.
Akwai wani sashi wanda ake kira Women Development Center ko mun keɓe kuɗi a wurin da niyyar cewa lalle za a yi empowerment a mata, kamar su keken ɗinki, su mashin na abin ɗin taliya da makamantansu, da kiwo. Duk wannan mun sa a ciki. Saboda haka idan hali ya yi, musamman wannan layin mata ne, za a training ɗinsu, domin akwai mata wanda suke manning ɗin wannan section ɗin. Saboda haka za su yi training ɗin mata a kan yadda za a koya musu sana'a ko sannan bayan an koya musu sana'a ɗin, ba wai kawai wannan abu ɗin za a ba su ba. Idan an baki keken ɗinki ko don ina so in za a ba da keken ɗinki a mutum ɗaya, a ba shi aƙalla uku. Na ɗaya shi ne na ainihin ɗinki, ɗaya na yin ziza, ɗaya na yin zare.
Masha Allah.
So kana da komai a nan. Sannan za a ɗan ba da wani seed capital. Ka gane?
Ɗan hannun jari ko tallafi.
Hannun yawwa, wadda in abin da za ta iya sayan wa'annan zaren wanda za a yi zubi ko zaren ziza ɗin. Ka gane ko? So wannan kaga ba wani abu daban da take buƙata a gefe. To sannan in aka yi haka fa, dole a sa ido, ana monitoring, ana supervising, ana evaluating a ga successes da za su iya achieving. Domin wani idan ba a sa supervision da monitoring and evaluation din ba, wani in ya tafi sayarwa zai.
Na iso shi ke katse hirar direba da fasinja. Shirin Nangere Mun Ga Alkhairi na wannan mako zai ja linzami saboda lokaci. Ku biyo mu, akwai basussuka da dama da za mu kawo muku na irin ayyukan alkhairai da gwamnatin gwamna Mai Mala Buni ta samar a jihar Yobe, da ma irin yunkuri da ƙoƙari na gwamnatin ƙaramar hukumar Nangere bisa sahalewan gwamnatin gwamna Mai Mala Buni. Na bar ku lafiya.